Barkanmu da zuwa tashar Action Hausa TV. Mai kawo muku labarai daga masana'antar Kannywood mai shirya fina-finai da harshen Hausa. Bayan hotunan tsaraici da Rahama Sadau ta yi, wanda ya ja hankalin mutane, aka yi ta kalla, masu tsinuwa suna yi, sannan kuma masu yabo suna yi, kasancewar abin da ta fi so shine daga ta yi hotunan tsaraici sannan kuma mutane su yi ta yabawa. Ko wannan yana cewa ta yi kyau, wannan ya ce a'a ai kyakkyawa ce, amma wannan karan abin da ta yi duk ya wuce wanda ta taɓa yi a baya, don kuwa ta ja an yi kalma ta ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin ya sa duk wani mai ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama abin ya dugunzuma shi, inda mutane da dama suka rinka mata tsinuwa da tofin alatsi ne. Duk da wannan abu dai da ya faru akan shafinta na Instagram dai har yanzu bata cire hotunan ba, amma dai tana bayyanawa akan Twitter inda take cewa ina Allah wadai da duk wani wanda ya kalli hoton nan ya yi ɓatanci da addinin musulunci da annabi na. Wannan kalma da ta faɗa ce ta daɗa jawo mutane suka daɗa tunzura, inda wasu a comment ɗinsu suke cewa tabbas kin yi kuskure, tabbas wannan watan cin ubanki ya kama, inda wasu suke wannan comment ɗin, wasu kuma suke cewa lallai ya kamata ki nadama abin da kika yi. Sannan wani a ƙasa yake cewa ai bata ma yi nadama ba, don kuwa bata cire hotunan ba, wannan ba nadama ta yi ba. Inda wasu kuma suke cewa ai idan dai kin yi nadama to ya kamata ki daina abubuwan da kike, daman dai kin saba saka hotunan batsa, don haka wanda ma ki daina. Inda wasu kuma suke cewa tarbiyya dai tun daga gida take farawa, ya kamata ki gane cewar abin da zai ɗaga hankalin mutane kar ki yi shi, abin da kuma kika tabbatar da abin ƙwarai ne to sai ki yi shi, ya kamata dai ki canja. Inda wani yake cewa to ai ita tana ganin burgewa take yi haka, shi yasa take yin wayannan abubuwan don ta samu tsinuwa, saboda haka tsinuwar mutane sai ta bi ki, saboda haka ba za mu raga miki ba. Inda wasu suke ta tsinuwa a kanta, wasu kuma suke bata uzuri da cewar ya kamata dai ta daina yi. Wannan wanda ya saka wannan comment a ƙasan shi shafin nata na hoton da ta saka, wanda ya kasance shi ba musulmi ba ne, har ne zindiki wanda har yayi wannan kalmar, inda wasu suka dubo suka gani. Da ni dai ba zan iya kallon irin wannan ba, saboda tashin hankali ne ba na wasa ba. To iya ma dai yanda aka ce iya haka, to ya tsaya iya haka ma mu bi shi da tsinuwa ya fi, maimakon kuma ka gani hankalinka ya ci gaba da ɗagawa. Amma dai tabbas Rahama Sadau ce ta jawo tun bayan saka hotunan da ta yi. Ko so da dama dai Rahama Sadau ta sha yin irin haka, inda take samu ta nemo wasu hotuna masu kyau ta sa ta yi wani bayani wanda mutane za a yi ta magana. Inda wasu suke cewa daman kin san kina da mabiya da yawa kala kala, arna da musulmi, saboda haka wani bai san ya zai yi kalmarsa ba, ya kamata ki san me za ki dinga yi, kuma ba sai lallai kin buɗe tsaraici ba sannan za a ce kin yi ko kuma baki ba. Inda wasu ke cewa ai daman ke ba wata kyakkyawa ba ce, duk wannan kwalliyar tsirarar da kike ganin kamar ko a ke kyakkyawa ce, ba wani kyakkyawa. Rahama Sadau dai ta sha caccaka a bakunan mutane kamar su Tijjani Asase, inda ya tsine wanda ya yi abin, kuma ita Rahama Sadau saboda fushi bai ma kama sunanta ba. Sannan aka samu Aminu S Bono, shi ma ya yi nashi bayanin inda ya ce wannan masifa ce ta shigo cikin wannan masana'antar, inda aka fara samun tsinuwa, kuma wannan tsinuwar da ta rinka bin ta lallai tabbas akwai matsala a ciki. Duk wani abu da zai zo shine a rinka kula da shi, ba wai a ce an zo ana yin abu gaba gaɗi ba. Saboda haka wannan masifa ce ta shigo cikin wannan masana'antar ta Kannywood, sai dai a yi ƙoƙari a karkaɗe ta, don kuwa an taɓa wanda Allah ya yi duniya domin sa. Saboda haka an taɓa masoyinmu, dole ne sai mun yi magana, ba mu ji daɗi ba, wannan abu ya dugunzuma mu. Inda mutane da dama dai suka dinka yin wannan maganar, wasu suna mata shagube, wasu kuma suna kama sunanta ƙiri-ƙiri suna zagi. Amma dai abin dubawa a nan shine, wai shin yaushe ne Rahama Sadau za ta cire hotunan nan wanda ta riga ta saka shi a shafinta don a samu sauƙin abubuwan da suke faruwa? Tambayar da mutane suke yi kenan, shin ta yi nadama? In dai har ta yi nadama to a ga babu hotunan, ko kuwa a'a so take a ci gaba dai da abin da ake yi. Wannan abu dai yana faruwa ne tun bayan da ta yi wannan postin ɗin da cikin dare, inda aka fara sassakawa a kafafen shafin sada zumunta, mutane aka yi ta aka fara maganar. Wannan ta sa shi wannan zindiki ya zo yi wannan ɓatanci. Amma dai da ce Rahama Sadau tana jin wannan abun a jikinta, tabbas da tuni ta janye hoton. Amma dai ta nuna cewar ta yi nadama kuma tana Allah wadai da wanda suka yi ɓatanci da addinin musulunci da kuma annabi na, abin da take faɗa kenan.
Shin wai haka ne? Idan haka ne, ku yi mana comment mu ji hakan ne ko kuwa ba haka ba ne, don kuwa bata cire hotunan ba. In kuma nadamar kawai ta yi bata cire hoton ba, wace shawara ya kamata a ba Rahama Sadau, ko kuma su waye za su je kafa da kafa su same ta su ba ta shawara? Muna jiran ku, ku yi mana comment ku faɗa mana me ya kamata a gaya wa Rahama Sadau ne bayan wannan fushi da jama'a suka yi. In yau ka fara haɗuwa da mu a wannan tashar tamu ta Action Hausa TV, to ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa don ta sanar da kai daga zarar mun ɗora shirye-shirye.